يهده الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwanmu masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan masallaci mai albarka a yau domin gabatar da takaitacciyar nasiha ta addinin musulunci wacce take da alaƙa da munasaba na ƙaruwan aure, da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wa ango da amarya albarka a cikin wannan aure. Allah muke roƙo ya sa haɗa alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗe duk wata fitina. Wanda suke neman haka ba samu ba, Allah ya azurta su da shi. Wanda suka samu kuma, Allah ya ƙara musu daga fadalansa. Muna roƙon Allah ya albarka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kaɗe duk wata fitina. Abinda nake so yi magana akan shi a taƙaice shine muhimmancin kunya da kuma kamewa ga mace musulma. Muhimmancin kunya da kuma kamewa, wato kamun kai ga mace musulma. Wannan wani maudu'i ne wanda mun taɓa magana a kansa shekaru za su kai 7 baya a nan Rafin Guza, makarantar Malam Ismail Alguzawi. Kuma na ga ya kamata lokaci yayi da za mu ƙara kakkaɓe ma wannan maudu'i ƙura, mu ƙara tattauna shi, wanda a wancan lokacin mun yi shi da taken muhimmancin kunya ga 'ya mace. To amma a yau mun ba shi muhimmancin kunya da kuma kamun kai ga mace musulma. A gaskiya abin da ya ja hankali, na san ba zai zamto abin mamaki ba gare mu duka, yanda kunya ce karanci a cikin al'ummar nan a yau, da kuma wannan kunyan alama ce ta imani, wanda in aka rasa ta yana nuna cewa imani ya yi rauni kenan. So amma kuma za ka ga tsakani da Allah kunyan nan ta yi karanci sosai. Idan ka duba abubuwa da suke faruwa cikin al'ummar mu, da abubuwa da suke faruwa a social media, da abubuwa da suke faruwa a cikin makarantun gaba da sakandare da sakandirin ma, kai wani lokaci har da makarantun firamare, wannan duk yana haska mana yadda kunya ta karanci a cikin wannan al'umma tamu, wanda kuma gwargwadon kunyar al'umma gwargwadon imanin da ake fata a cikin al'umman, gwargwadon kuma rashin kunyar al'umma gwargwadon yadda ake fatan ganin ta'addanci da miyagun ɗabi'u da miyagun halaye da alfasha a cikin al'ummar. To da farko, mecece wato ainihin kunya? Asali alhaya'u, kunya a lugar Larabawa tana da ma'anan wato ainihin kamewa ne daga duk wani abu wanda yake mummuna, alin ibadu anil qabih. Duk abin da yake mummuna ne, to kar a ganka inda ake yin sa. To sai Balarabe ya ce wani na da kunya, domin duk inda ake wani abin banza ko aikin banza ko abin masha'a, to ba za a taɓa ganin mutum a wannan wurin ba. To a shari'a idan ana magana game da kunya, ɗabi'a ce mai kyau da take zaburar da ɗan adam wurin aikata alheri da kuma nisantar sharri, aikata mai kyau da kuma nisantar mummuna. Kuma wannan kuma tana taimakawa ta hana mutum abin da suke kira at-taqassuru fi haqqin lahi wa huquqil ibad, wato gazawa wurin sauke nauyin haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayi. Kenan ɗabi'a ce mai kyau da za ta taimaka ma wurin barin sabon Allah da kuma yin ƙoƙari gwargwadon iko kaga cewa ka sauke haƙƙin Allah da ke kanka da kuma haƙƙin bayin Allah. Bari buga mana misali, alhamdulillah. A kunya tana taimakawa ta hana mutum zina. Idan mutum mai kunya ne, to za ta taimaka ta hana shi zina.
Za ta taimaka ta hana mutum sata, za ta taimaka ta hana mace musulma shigan banza na bayyana tsiraici. Duk wannan yana daga cikin tasirin wato ainihin kunya. Kamar yadda kuma kunya za ta hana mutum ya tauye haƙƙin Allah, a ce ana sallah kai ba da kai ake yi ba. In kana da kunya, to za ka ji kunya a ce kowa ya je masallaci, kai kana zaune a unguwa. Kunya tana taimakawa wurin ta sa ka ba Allah haƙƙinsa. Za ka ji kunya a ce kowa na azumi a garin nan, kai kaɗai kake cin abinci. Kun fahimce ni ko? So ashe ita kunya bayan ta hana ki mummuna, kuma tana zaburar da ke wurin aikin alkhairi da kuma soke haƙƙin Allah. Kamar yadda kunya tana taimakawa wurin ta hana mutum tauye haƙƙin banu adama. Kai ko dabba, yanzu mutum zai ji kunya a ce kowa na kallon shi, an gane ko, ya kama wani kiyashi yana kwankwatsewa da dutse, ba abin da ya masa. Mai kunya ba zai yi wannan ba, saboda al'umma za su ta kallon shi a matsayin wani azzalumi, mara tausayi, mara rahama, mugu. To wannan yasa dan adam duk wani sabo da zai yi, idan yana da kunya, da ya ga mutane haka sai ya kame. To wannan ba wai riya ba ne ko kuma yi ba dan Allah ba, a ɗabi'a ce, ɗabi'a ce. Allah ya halicci ɗan adam da wannan ɗabi'a, shi yasa ake son kunya ɗin, saboda in akwai ta a tare da ɗan adam za ta taimaka masa wurin ya kame. Amma ce ga yarinya kawai tana tafiya haka nan babu tufafi a jikinta, shigan banza, kuma ba ta kunyan kowa, ba ta tsoron Allah, ba ta kunyan iyayenta su ganta, makwabta su ganta, malamanta su ganta, mutanen gari su ganta. Kun ga wannan rashin kunyan ya cutar da ita ta fuskoki kamar haka. Na ɗaya, tana yin abin da ita kanta zai jefa ta zuwa ga cutuwa, don da wannan shigan banzan in ta shiga wani lungun ta haɗu da wasu miyagun, sai su mata ma fyaɗe. Na biyu kuma ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Rashin kunyan kun ga ya sa abin da Allah ya ce ta rufe na al'auranta ba ta rufe ba, ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Na uku, ta cutar da al'umma akan hanya ɗin. Su mazan da suke kallon tsiraicinta, ta cutar da su domin sun ga abin da baya halatta su gani, ta sa imaninsu ya yi rauni. To shi rashin kunya yana cutar da ke mara kunyar, yana cutar da al'ummar da yake rayuwa a ciki, kuma yana keta alfarmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuna ɗan fahimta na? Wannan na muku ta'arifin a dunkule mecece kunya. Sai ku ce misali kulqun yab'athu ala fi'l jamili wa tarki al-qabihi wa yamna'u min at-taqsir fi haqqi Allah wa huquq al-ibad. Ɗabi'a ce mai kyau da take zaburar da mutum wurin aikata alheri, kuma take dan da shi daga aikata sabon Allah. Kamar yadda kuma kunya tana hana mutum nuna kasawa da gazawa game da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayi. Gaban karatu na na biyu, tunda kun san mecece kunya, to menene matsayin kunya a cikin addinin Musulunci? Shin kunya tana da daraja? Shin kunya tana da wani matsayi da Allah ya bata? Na ɗaya, abin da ke nuna matsayin kunya a Musulunci, imani ce. Duk kuma abin da za a ce imani ne, alhaya'u min alwarwana. Na'am, alhaya'u min al-iman. Annabi ya ce kunya tana daga cikin wa? Imani. Ashe wanda bai da kunya, imaninsa cikakke ne ko tauyayye? Tauyayye ne. Wannan riwaya ce tana cikin Sahih Bukhari, tana cikin Sahih Muslim, riwayar Abu Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani yanki yanki ne har 70 da ɗoriya. To sai ya ce mafi ɗaukaka la ilaha illallah. Kun gane ko? Mafi ƙasa a cikin rassa na imani, kawar da abu mai cutarwa daga hanya. To buɗe bakin manzon Allah sai ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Kun ga kunya, to ita ma wani reshe ne daga cikin rassa na imani. Kenan in mutum ya rasa kunya, kamar ya rasa wani jigo ne daga imaninsa. Ku duba yadda Allah ya sanya wannan ɗabi'a ta zamto tana daga cikin kisalu da kuma shu'ab na al'iman. Na biyu, daga cikin abin da ke nuna miki matsayin kunya a Musulunci, gaba ɗayanta alheri ne. Kin san samun abin da za a ce gaba ɗayansa alheri ne, bai da wata matsala, na da wuya ko? To.
To ita kunya gaba ɗayanta alheri ce, ita kunya babu sharri a cikinta. Alhaya'u kulluhu khair, ita kunya baki ɗayanta alkhairi ne. Akwai wani hadisi na Imran ɗan Husayn, Allah ya ji kansa ya ƙara yarda a gare sa kuma, wanda wani bawan Allah yana ma ɗan uwansa nasiha, da Allah wani ka cika kunya, da Allah kai dai ka rage kunya, da Allah kunyanka ta yi yawa. Sai manzon Allah ya ce da'ahu, ka ƙyale ɗan uwanka ya ci gaba da zama mai kunya. Sai ya ce fa innal haya'a, ita kunya, la ya'ti illa bi khair, ba ta zuwa da komai sai wa? Sai alkhairi. Kuna gane karatu na? Kunya ba ta zuwa da komai sai wa ne? Sai alkhairi. Kenan a ƙyale mai kunya ya ci gaba da jin kunyansa. Alhaya'u khairun kulluhu, alheri gaba ɗayanta ne ce alkhairi ne. Haka ya zuwa ruwayar Muslim. Ashe insha Allah malama in kika zama mai kunya, ba abin da za ta haifar miki sai alkhairi. A daure, kun ji ko? A zama masu kunya, masu kamewa, masu mutunci. Abu na gaba, ɗabi'a ce ta addinin Musulunci, kamar yadda ya zo a riwayar Anas, kuma riwaya ce da Ibn Majah ya fitar, Albani ya sanata, cewa inna li kulli dinin khuluqan, kowane addini na da ɗabi'u, wa khuluqul islam al-haya, babban ɗabi'a na Musulunci kunya. Kenan Musulunci yana encouraging mutane a zama masu wa? Masu kunya. Ɗabi'a ce mai kyau daga cikin ɗabi'u na addinin Musulunci, mace ta zamto mai kunya, ta zamto mai kamun kai, ta zamto mai mutunci. Ɗabi'a ce ta addinin Musulunci, ɗabi'ar kunya. Kuna fahimtar karatu na ko? A gaba, a ƙarƙashin dai bayani game da matsayin kunya cikin addinin Musulunci, siffa ce ta annabawa da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. A hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, wanda riwayar tana Bukhari tana Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka ce kana annabiyyu alaihi salatu wassalam ashadda haya, annabi ya kasance ya fi tsananin kunya min al-azara, fiye da budurwa, min khidriha, a cikin ɗakinta. Budurwa, mace budurwa ba ana ganin tana da kunya ba sosai? To kunyar manzon Allah ya ɗara kunyar budurwa, musamman budurwan irin ma na zamanin da, wacce ko fitowa ba ta yi cikin mutane, tana killace, tana kulle cikin ɗaki. In ka ga ta fito sai ya cikin fima labudda minhu. Amma haka aka ce manzon Allah ya fi budurwa kunya, wanda a wancan lokacin budurwa ba ta iya fita ba tare da mayafi ba. A wancan lokacin budurwa ba ma ta iya faɗin wa take so a ɗora mata aure da shi saboda kunyarta. Sai yarinya ta rayu ta zama budurwa har ta aure ba wanda ya santa a cikin unguwa saboda kunya da kamewa da yadda ake ɓoye ta ake adana ta. Amma siffa ce ta annabawa kunya. Aka ce kun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kunyan shi ta ɗara kunyan budurwa. Gaban karatuna na gaba shine muhimmancin kunya a rayuwar ƴa mace. Kun fahimta ko? Muhimmancin kunya a rayuwar wa? Yanzu na muku bayanin mecece kunya, na muku bayanin matsayin kunya cikin addinin wa. To muhimmancin kunya kuma yanzu a rayuwar ƴawa, ƴa mace musulma. Na ɗaya, yana taimakawa mace ta zama mai tsara addini. In kina da kunya, to zai taimaka miki fi hifzuddin, wurin tsarawa addini. To kuma da wannan kiyaye addinin ne kike zama mace saliha. Allah ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. So mace ta gari tana da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kun fahimta ko? Tana da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka idan kika zamo duk inda kike a rayuwa kina sanya ma ranki ai Allah yana gani, Allah yana jinki, to wannan zai sa ki zama mumuna. Allah ta'ala ya ce alam ya alam bi anna Allah yara, shin dan adam bai gani ba ne cewa Allah yana ganin sa? Ashe sanya ma ranki cewa Allah yana ganin ki, to wannan ɗabi'a ta kunya, ya za a yi mai yawo tsirara tsirara haka bayan Allah yana gani na? Ya za a yi mai sata bayan Allah yana gani na? Ai ko ban ji kunyan mutane ba, ya kamata in ji kunyan wa? In ji kunyan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗabi'a tana taimakawa wurin tsara addini. Ya za a yi na ina sallah jika jika haka, sallah babu natsuwa? Kun fahimta ko? Sallah babu natsuwa bayan Allah yana kallo na, ai ya kamata in zamo gaskiya, ko da misali mutane ba sa gani na, ai Allah yana gani na.
Duk irin wannan shine ma'anan alam ya alam bi anna Allah yara. Dan adam bai sani ba ne, in ma mutane ba sa ganin shi, ai Allah yana ganin sa. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce istahayu min Allah haqqal haya, ku dinga jin kunyan Allah haƙiƙanin jin kunya. In ma mutane ba sa ganin ku, ku gane Allah yana ganin ku. So wannan yasa ki gyara sallah, ki inganta ta. Idan kun shiga wani wuri daga ke sai wani saurayin ki da ya zo taɗi, ya kamata ki gane ko duk duniya ba mai ganin ku, ai Allah yana gani. Kar ki bari ya taɓa jikinki. Me zai kai kuma cikin lungu kuna taɗi? Me zai kai ku wuri mai duhu kuna taɗi? Kin manta ne Annabi ya ce idan mace da namiji suka keɓanta, waye na ukun su? Shedan. To ke wawiya ne, baki da hankali? Ya za ki yadda ki je ki kai kanki zuwa ga abin da zai ainihin zama sanadiyar zuwan ki wuta, ya ɓata alaƙa tsakaninki da Allah, don kina so ki burge saurayi ko don kina so shi saurayin ki ne abin da yake so, sai ki yadda ku je kuna shiga wani lungu ba mai ganin ku sai Allah, kuna taɗin banza? Idan ba kya kunyan mutane, shin ba kya kunyan Allah? Shin da ki gyara alaka da wannan saurayin da ki gyara alaka da Allah, wanne yafi muhimmanci? Shin da wannan saurayin ya so ki da Allah ya so ki, wanne yafi muhimmanci? Allah. Shin wannan saurayin na da wuta? Shin wannan saurayin na da gidan aljanna ne? Wannan saurayin shi yake baki lafiya, shi yake azurta ki, shi ya azurta iyayenki da suka haife ki, suka rene ki, shi yake baki numfashi. Menene gudunmuwan wannan saurayin a cikin rayuwarki gaba ɗaya? Babu. Allah subhanahu wa ta'ala shine ke miki komai. Wa atakum min kulli ma sa'altumu. Duk abin da kuke roƙon Allah, Allah ne ya baku. To dan me zaki biye ma wannan ku je kuna aikata abin da bai dace ba? Ko kuma wannan abin duniyar da kike samu ya kai yardan Allah? Maybe a social media ce, TikToker ce, so kina yin rawan banza, tsirara tsirara, kina girgiza kirjinki, kina girgiza bayanki, kina shigan banza, kina posting wannan bidiyon na batsa ko na tsiraici a social media handles ɗinki. To wannan abin da zaki samu na abin duniya, a biya ki $10 ko $5 a ƙarshen wata, shin ya kai yardan Allah? Aljannar da Allah zai baki in kika kame, kika zamto mai kunya, mai mutunci, dan Allah ana kwatanta gidan aljanna da dala 10? Duka dalar da ke duniya gaba ɗaya zai iya sai miki yardan Allah ne? To ashe yardan Allah ya kamata ki nema, ko kuma wa'insu 'yan kuɗaɗe da rahima baksin ma'aduda, wa'insu kaskantattun kuɗaɗe da ba za su tafiyar miki da talauci ba? Idan kika yaɗa wannan bidiyon aka biya ki kuɗi ƙarshen wata, za ki ga cewa wannan kuɗin da zai miki kwana 10 kina kashewa sun ƙare. Dole sai kin ƙara wani bidiyon na tsiraici kuma kin ƙara jefawa a social media ɗin domin ya samu likers, ya samu followers, ya samu viewers, daga nan har ya trending, ya dako viral, a ce to kin ƙara samun $5 ko $7. So amma yardan Allah subhanahu wa ta'ala ta fi komai. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Da Allah da manzon Allah su suka fi cancanta mutane su nemi yardan su. Dan Allah ku ji kunyan Allah, hakikanin jin kunya. Wannan kunyan ya dinga hana mu sabo, wannan kunyan ya dinga hana mu tabara da abubuwa da yake na rashin kamewa. Abu na biyu, alhaya'u. Kun ga kunya ko? To siyanatun lil irdi, ita ke tsara mutuncin mutum. Wannan yasa kuka ji Allah yana cewa fala takhda'na bil qawli, ko ba haka ba? A matsayin ku na mata, kada kuna magana da maza ku dinga karere murya yanda har mutumin banza zai sa rai cewa duk yanda aka yi wannan yarinyar ma za ta iya bani haɗin kai ni zina ko ni wani fasikanci. In za ki magana da maza, ana so ki yi magana da murya gama garin murya, amma kar ki dinga karere murya kina nema wai ki ja hankalin mazaje, ko kina tafiya kina wani rangwada, kina tafiya kina girgiza jikinki, kina karkada jikinki, wai kina so maza ki ja hankalinsu, wai su sha'awanki. Wannan duka fitsara ne, wannan rashin kunya ne. Ko ku dinga yin shiga irin na maza, wani abu da mata suka ɗauko yanzu, sai su dinga yawo da facing cap. Wannan duka ɗabi'a ne rashin kunya. Kun gane ko? Ɗabi'a ne na rashin kunya. Ko ki dinga tafiya kina wani girgiza jiki da gangan, kina girgiza jiki da gangan, wai ke irin mara kunyan nan, kina nuna wa maza kamar kina da ƙirji ko kina da baya ko kina da wani biri. Duk wannan wanda ake nuna ma wannan shine mijinki da ya aure ki, ba maza ba a titi. Irin wannan abin da mata suke yi akan titi na fitsara da tabara ba zai kawo miki mijin arziki ba, sai ɗan iska. Da Allah, mace mai bayyana tsiraicinta, mutumin kirki zai neme ta kenan? Waye zai zo wurinta? Mutumin banza. To kuma shi mutumin banza, shin in kika auri mutumin banza, kin auri miji?
Bayan kwana 2 zai bar ki kuma ya koma neman wata mutumiyar banzan. Saboda haka ku zama masu kamun kai, wannan ne zai taimaka ku samu mazaje nawa? Nagari. An gane wannan ko? Na uku, ita kunya tana hana alfasha. Da Allah ya ce wala taqrabu zina, kare kusanci ne zina. Ba kunya ba ne zai sa mace ta baya baya da lamarin da ya shafi wa zinace zinace. Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alhaya'u wal iman, kun ga da kunya da imani ƙurina jami'an, suna tare. In akwai kunya akwai imani, in ba kunya ba imani. Ta iza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar, da an ɗauke ɗaya to za a ɗauke ɗayan. Ana ɗauke miki kunya, ustaza, kika zama mara kunya fitsararra, to ina tabbatar miki imanin ki ma an ɗauke shi, ba ki da cikakken imani. To waye a nan kuma yake so ya rasa imani? Akwai ne? To wannan kunya, alhaya'u min alwa min al-iman, wannan kunyan tana daga cikin imani. Ustaza, ko dabba ne aka cire mai kunya sai ya zama bai da kyau. Yanzu ku duba cikin dabbobi irin su tunkiya, irin su akuya da irin suwa kare, da yake suna da rashin kunya, da jaki, sai ku ga suna da baƙin jini. Ko dabba ne in ta zamto mara kunya za ku ga cewa ana ƙinta. To ina ga ɗan adam da Allah ya karrama, wani kad karramna baniwa Adama, a ce kuma kina ƴar adam baki da wa, baki da kunya. Bahaushe ya ce kunya adanwa. Kun yi shiru. Kunya adanwa, adan mace kenan. Ba wani kwalliya da zaki ki fahimta, duk wani hijabi da zaki je ki sanya, Egyptian wane ne, an gane ko wane ne wane ne, idan zaki je ki sa hijabin da ana sai da duk yadin sa naira miliyan 1, a ce duk yadi fa yad miliyan 1, in kina son yadi 4, miliyan 4, ki sa hoda da ta fita kowa tsada, ki sa turaren da ya fi na kowa tsada, idan ba ki da kunya har yanzu biki kwalliya ba. Adonki a matsayin ki na ya mace musulma shine kunya. Kuma duk wanda ya aure ki, idan har ba ki da kunya, to bai auri mace ba, kuma auren ba zai je ko ina ba, kuma zuriyanki ba za su zamto zuriya ɗayi ba. Tunda wacce ba ta da kunya, me ake fata ta koya ma yaranta ita ma? Rashin kunya. To ba ya asaran gidan baki ɗaya ba? Saboda haka kunya da imani tare suke. Abu na gaba, alhaya'u sababun li rif'atil mar'a. Kunya tana ɗaukaka ki. Ki zamto mai kamun kai, ki zamto mai kunya, ki ga yanda za a dinga wawasan ki. Ki zamto mara kunya fitsararra, ki ga yanda mutanen kirki za su ƙaurace miki baki ɗaya. Saboda haka ba wata musulma mai kunya da za a ga wai ta yi kwantai, wai an rasa wanda zai zo ya aure ta, sai dai kawai komai a wurin Allah akwai lokaci. Wallahi lokaci na yi kuma za ta shige. Saboda haka ku zamto masu kunya, yana ƙara miki matsayi, yana ƙara miki daraja. Wallahi ko a islamiyyar ku, in kina da mutunci da kunya, za ki ga malaman ki ma suna respecting ɗinki. Ke in kina da kunya, iyayenki da suka haife ki wallahi sai sun mutunta ki. Kin ga dai su suka haife ki ko? To amma za su dinga mutunta ki saboda sun haifi ɗiya mai kunya, mai sanin ya kamata. Yana ɗaga darajar mace ne ita kunya. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a riwayar Muslim yake cewa ma kana haya'u fi shay'in illa zanahu. Bayan da za a samu ɗabi'ar kunya a cikin wani abu sai ta ƙayata shi. Ashe kunya tana ƙara miki kyau akan kyawun da Allah ya miki. Dama Allah ya halicci ɗan adam akan mafi kyawun yanayi ko? Laqad khalaqnal insana fi ahsani. To bayan wannan kyau da Allah ya mana, natural beauty, to kuma har yanzu bashfulness ko modesty shine kunya din, yana ƙara miki wani additional beauty. Sai ya zama to ke yanzu kina da wato multiple beautifulness kenan. Maganan kyawunki, maganan adonki ba guda ɗaya ba ne, ba biyu ba ne. Ga ado na ilimi in kin yi karatu, ga ado na halitta in kin yi, ga kuma ado na kunya, wanda wannan manzon Allah ya ce ba abin da zai zamto mai kunya sai wannan kunyan ta ƙara mai ado. Kar ku zama ta masu batsa, ku dinga faɗin magana kawai da ta zo, har ki shahara a makarantar sakandare, kowa ya san ki ko makarantar ku cewa ke ai ba ki da ido, ba ki da kunya, kina iya furta ko menene. Ba daidai ba ne. Ya kamata a ce akwai kalmar da ta fi ƙarfin ki, ko da kuɗi, ko.
Ko da kuɗi aka baki, akwai kalmar da ba za ki iya faɗi ba, saboda ba kunya a cikinta, ba tsoron Allah. Amma a ce ke ba kalma da ke miki nauyi, idan kika faɗi wata kalmar duka kowa sai ta yi haka, ta kau da kai saboda nauyin kalmar, amma ke kina faɗi akwai batsa a harshen ki. Annabi ya ce Allah baya son duk wani mutum mai yawan tsinuwa da mai batsa. Wata haka zaka ga wasu matan suna wasa, tana kama jikin yar uwarta, tana taɓa mata wasu wurare a jikinta wanda bai dace ba. Wannan da Allah duka kunya ne ko fitsara? Kunya ne ko fitsara? Don Allah, ya kamata ma a ce mace musulma har tana sha'awan ta taɓa wani wuri a jikin yar uwarta mace musulma, ko tana kama mata wuri, ya kamata? Amma baya faruwa tsakaninku da Allah? Baya faruwa? To menene fa'idan wannan? Yanzu wasu matan ma za su je su siyo biredi ko za su siyo magi, sai su fito daga su sai hijabi, cikin su ba komai, ko ba a yi, sai ga kusan daga gwiwansu har ƙasa tsirara suke. Ke ba kya tsoro yanzu mutuwa ta zo ta buge ki a wurin, wani hali za ki faɗi? Tsirara za ki faɗi? Ko Allah ya kawo hatsari, mai mashin ya buge ki, ko moto, ko ciwon ke tashi, ko wani rashin lafiya, daga ke sai hijabi, cikin ki tsirara. Wa ai ba nisa zan yi ba, wa ya ce mace ta fita haka? Ko idan ana biki sai ga duk kun cire hijabai kun ɗauko gyale, ko in ranar idi ya zo ƙarama ko idi babba, duk wannan ba daidai ba ne. Kin gane ko? Ku zamto mata masu mutunci, mata masu kunya, mata masu kamun kai kamar yadda Allah ya umarce ku. Ita duniyar nan ba ta da yawa, wata rana mutuwa ma za ku yi wallahi. Wanda suka rayu kafin mu shekara 100 baya, ina suke yau? Ba duk sun ƙare ba. Na gaya muku, kunya ita ce a kanta ne a sashin ginuwan kowane family yake, saboda mace mai kunya ce za ta kare kanta, ba za ta yi tana chat da maza ba, ko tana taɗi da wasu maza, ko tana zuwa tana neman mazan wasu. Ka san yanzu akwai wani matsala da ya faru, wai matan aure ma sai su dinga chat da wasu maza a waje. Wai matan aure suna zina, suna zuwa hotel, wata ke tafiya ma ta bar ƙasanta ko jihanta, wai ta je wurin saurayinta a wani jiha, ko matan aure. Duk wannan in akwai kunya ta musulunci za a yi shi? Za ga ƙarancin kunya ne da tsoron Allah subhanahu wataala. Allah da ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Gaban karatu na na gaba, ina so in ba ku sample na wa'insu mata da suka samu ɗaukaka a wurin Allah albarkan kunya, ko kuma za ku iya darasi daga rayuwarsu. Kun ji ko? Mace ta farko na Maryam. Na Maryam, Allah da kansa ya ce fattakadat min dunihim wa hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamattala laha basharan. Kun ga idan za ta biya buƙata ko za ta yi wanka, ya take yi? Sai ta ware kanta, ko ta ware kanta ta ɓoye, ta je bayan shamaki. Bayan wane? Shamaki. A yau sai ka ga wasu 'yan matan ma a tsakar gida suke wanka. Wannan kunya ne ko rashin kunya? Ga bayi fari. A yau sai ka ga wasu 'yan matan maza suna kallon su fa, amma sai su je su yaye jiki wasu suna fitsari. Ga maza suna hangen su, ga bayi ma wani lokaci an gina, sai su ce ba za su shiga bayi ba, akwai infection, waye waye, sai su zo suna fitsari a kan titi a gefe. In makaranta ce, maza suna hangen su, ga can ta yaye jiki tana fitsari. Wannan duka matan da masu kunya za su yi wannan? To kai da baka ma san yaushe mace ke fitsari ba, baka ma sani ba. Amma a yau ba abu mamaki ba ne kawai a gefen titi sai ga wata ta wai ta zo tana fitsari. A aji na islamiyya sai ga mace ta yaye jikinta. A aji na islamiyya sai ga mace ta ciro nono ya tana bawa, tana ba ɗanta. Don Allah baya faruwa? Malamin namiji ne, in ya fita malami namiji zai shigo. Wai ita yanzu ai ta yi aure ta haihu, so tana ganin yanzu jikinta ya zama banza. Haka ya kamata al'amarin ya kasance? Nana Maryam gashi ware kanta take yi, da hijabi take yawo, kuma in za ta biya buƙata sai ta sa shamaki. Annabi Musa ya taso cikin Bani Isra'ila, suna da wata ɗabi'a haka na yin wanka a gaban mutane, amma Annabi Musa baya yi, sai ya ware kansa ya je bayan wani dutse sai ya wanka ba mai ganinsa. Kun ga kenan ɗabi'a ce ta annabawa, suna da wa? Suna da kunya. Ga matar da Annabi Musa ya aura, za ku tuna lokacin da ya zo garin Madiyana, ya ga wasu 'yan mata suna shayar da dabbobi, ko har ya shayar musu da wannan dabbobin nasu, ya taimake su. Da suka koma gida suka ba babansu labari, baban ya ce a je awa a kira Annabi Musa.
Da yarinyar ta dawo za ta kira Annabi Musa, Allah ya ce waja'atu ihdahuma tamshi ala istihya'in, sai ga ɗaya daga ciki ta zo tana tafiya tana rara gefe tana kunya. Kunya haka ake so. Yanzu in za gani namiji na tsaya a nan, ba kya iya tahowa direct ki fuskance ni, sai kin dinga rara gefe. Haka aka san mace da kunya. Ba ta so namiji ya dinga kallon kirjinta kai tsaye, yana kallon halittanta kai tsaye. Za ku ga mata masu kunya ko iska ake suna buɗe hijabinsu saboda kada ma a ga tsiraicinsu ko shashin jikinsu. Amma yau wasu matan ɗinki ma sai su ce a musu fiket, sai ya bi jikinsu gaba ɗaya ya matse su. Don Allah ba a yi, ba a yi. Sai ya zama yana nuna sashen jikinsu baki ɗaya, duk jikinta yana bayyana. Duk wannan mazahir ne daga cikin mazahir na rashin kunya a wannan zamanin. Sai ka ga mace malam ta taho dangas, lungu ne fa za a zo, ka biyo lungun, ita ma kawai sai ta biyo, ku haɗewa a tsakiya, kana guganta tana wa guganka. Idan makarantar boko aka tashi, ana rigirgin fita ta ƙofa ɗaya. Idan islamiyya ne, ana riga fita ta ƙofa ɗaya, ana rigirge. In masallaci ne ranar idi ko an zo tarawih, ana rigirgin fita, ana gugan juna. Mace mai kunya za ta yi tana kafaɗa da kafaɗa da maza? Idan kuka je kasuwa, haka za ka ga mace ta baje cinya a shagon yan gwanjo. Ba haka ba ne? Da Allah malam mai gwanjo kamar arha, ta baje cinya, ta baje ƙauri, duk jikinta a waje, tana hira da ɗan acaɓa. Haka za a ga an goyo mace ɗan acaɓa, kafin su je Badarawa sun zama abokai. Ai baka sani ba wallahi, miji na yayi kama da kai, kaza kaza, ɗan dogo ne irin ka. Ko wata ma in ba a yi sa ba har ta koma tana ba da labarin waɗin mijin nata, ai ni mijina ban jin daɗin zama da shi, kawai dan dole muke zaune, ai bai da imani. Da ɗan acaɓa fa, haɗuwan yau kawai, ba ta san shi bai san ta ba, ɗan keke napep ko duk ba a wannan hiran. Duk wannan kunya ne kawai ki kawo magana da taɗi da mazaje, ya dace? To duk irin wannan yana faruwa ko baya faruwa? Amsa shi ne yana faruwa. In mata a zama masu kunya, matan aure a zama masu kunya. Lokacin da mala'ika ya zo wurin na Maryam, mai ta faɗa? Cewa ta yi anna yakunu li walad, ya za a yi na haihu, wa lam yamsasni bashar, namiji bai taɓa taɓa jikina ba. Kun ga a nan ta ce namiji bai taɓa jikinta ba, wa lam yamsasni wane bashar. A yau ɗan mata da yawa za ku samu ɗan iska ne su a wurin taɗi. Idan namiji ya zo wurin taɗi ne suke yi taɗin banza, ta kwanta a jikin shi, ya kwanta a jikinta, suna taɓa juna. Wannan ɗabi'a ta musulunci ce? Al'adar mu ne ma? Amma bai faruwa a wuraren taɗi. Wani ma zai zo da moto ya sa tinted ya shiga, ta shigo ciki. Wasu har zina suke a cikin motar, wasu kuma suna gab da su zina. Duk wannan ɗabi'a ce da ya kamata mu riƙe tsoron Allah, mu tuba, mu gyara, mu daina. Wasu ma kaga suna musafaha da maza, wasu suna rungumin maza da sunan abokina ne a jami'a ko abokina ne a sakandare ko mun haɗa social media mun shaƙu. Har ma wata tana da mijin amma za ta koma tana alaƙa da wani matashi a waje da sunan bestie ko abin da ya kama da wannan. Duka wannan rashin kunya ne, duka wannan fitsara ne, duka wannan rashin bin dokan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ki yi ƙoƙari har ki aure wani namiji bai taɓa taɓa jikinki ba, kamar yadda Nana Maryam ta ce wa lam yamsasni wa ba namijin da ya taɓa taɓa ni. Akwai ƴan mata da yawa a yau da ba za su iya dukan ƙirji su faɗi wannan maganan ba, saboda namiji ya taɓa taɓa jikinsu da niyyar sha'awa kafin ya aure su. Wata ma ta ji daɗin abin, har kiran shi take, ba za ka zo ba ne yau? A wallahi ni sai ka zo, saboda ya zo ya taɓa jikinta, tana lamshi idanu, ita ga fasika. To duk irin waɗannan abubuwa babu kyau. Komai a bar shi yana da lokacinsa, ba taɓa jiki ba ma. Idan an yi haƙuri an yi aure, wata rana Allah ya halatta muku ma tarawa tsakanin. To a yi haƙuri, komai na da wa lokaci, kada a je a zubar da darajar juna. Kun ji? Yawwa. Na biyu, na ba ku labarin ai kissar kunya na wannan yarinyan na bawan Allah da ke ƙasar Madiyana ko wacce ƙarshe aka ce Annabi Musa ya aure ta. Kun ga tafiya take amma tana kunya. To haka ake so mace musulma ta kasance a tafiyar ki ma, da an ga tafiyar ki a gane ke kina da kunya, ba fitsararra bace. Akwai wasu mata da za a ga a tafiyar su ma za a ga suna tafiya suna ɗebo shoki. Daga tafiyar su ma za a gane wannan yarinyar fitsararra ce. Kun gane karatu na?
Wata na tafiya tana haka haka kamar yar daba. Wata kuma za a gama ta ɗauko wani ɗan kwali ta ɗora can saman wa saman hijabi. Wata tana magana tana wani cije-cije kamar ƴar shaye-shaye. Haka za ka ga wata kuma ƙawarta za ta zo wucewa akan mashin, haka za ta dinga ɗaga murya tana ihu akan titi, "Hajara, kaza kaza kaza." Wani lokaci ma a zagi juna, "Shegiya, wane ne?" Duk irin wannan ɗabi'a ce ta mata masu kunya? Ba ɗabi'a ba ce ta mata masu kunya. Ba a san mace da ɗaga murya ba akan titi, ba a san mace da wannan ba, ki dinga ihu akan titi. Kai, kun ga hawa ma mashin in ba lalura ba haramun ne mace ta dinga hawa bayan ɗan acaɓa, sai in akwai lalura, saboda bai halatta ki zo ki buɗe cinyoyinki namiji ya shige tsakankaninki. Kuma wannan shine zama da ke kan mashin, ga cinyoyinki nan kin buɗe shi kuma ga shi a tsakiya. To wannan zaman idan ba lalura ne zai sa a yi shi? Lalura ne zai sa a yi shi, ya zama dole. In bai zama dole ba bai dacewa. Kuma wani lokaci kuna tafiya ana taɓa juna, kina jin alaman, ko in ce shi yana jin alaman kamar gwiwanki haka a jikinsa. Mace mai kunya ce sosai, za a ga ta koma can ƙarshen mashin ɗin, ta kama ƙarfe ta riƙe, ta ƙi yadda jikinsu ya haɗu. Su amma za a ga ba laluran, mun ma fi son mu hau mashin. Mace ta fi so ta hawa, wai ya fi sauri, za a kai ka har lungu, har ƙofar gida da sauransu. Wanda duk wannan rashin kunya ne. Yanzu fa ya kai matakin da sai kaga 'yan mata fa suna hawa keke napep a gaba tare da direba. Ta yi haka ta ɗaga mai hammata, ta kusa shaƙo shi. Ni ina so ku gane karatun nan, wannan kunya ne? Yanzu mace, ashe mace mai kunya za ta hau gaban keke napep ta rungumo namiji? To me marban wannan abin da ake da rungumo shi? Me amfani irin wa'innan ɗabi'u da muke nema mu saba ma kanmu? To saboda haka yan uwana mata musulmai, mu zamto masu kunya, kun ji ko? Gaban karatu na na gaba, haɗari da ke cikin a cire mana kunya. Wani haɗari za a fuskanta? Wallahi in mutum bai da kunya zai iya aikata kowane sabon Allah. Shi yasa kunya ita ce garkuwa, ita ce kariya. Ku je ku bincika ga duk wanda bai da kunya zai iya kisa, zai iya zagin babansa, zai iya zagin mamansa, kai zai iya dukan su ma, zai iya zina, zai iya komai. In dai mutum aka ce yau fa wani bai da kunya fa, ba fa abin da ba zai yi ba. Shi yasa wanda ya zo a cikin hadisin Bukhari, annabi ya ce idza lam tastahi fasna, in baka da kunya sai ka je ka aikata abin da ka gawa dama. Kuma wannan magana ba gado ba ne na annabawa baki ɗaya. Shi yasa Ibnu Qayyim, Allah ya ji kansa, yake cewa idza nubi al haya'u in fataha babu sharri kulluhu ko kullihi, duk wanda ka ɗauka akwai waje. Idan aka ce yau an cire wa dan adam kunya, to ya buɗe ma kansa ƙofar sharri baki wa baki ɗaya. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, rashin kunya sanadi ne na hallaka, domin rashin kunya zai kai mutum zuwa ga sabo, daga sabon Allah kuma ina za a je? Sai hallaka. Inna mimma adraka nas, na daga cikin abin da mutane suka cimmawa, kuma shi ma maganin ta cin musu, min kalamin nubuwati ula, daga maganganun annabawan farko, idan lam tastahi fasna, in dai baka da kunya sai ka je ka aikata abin da ka ga dama. Kenan mara kunya shine yake aikata abin da ya ga dama, amma mai kunya yana aikata abin da Allah yake so ne. Abin da wa yake so? Abin da Allah yake so shi zai aikata. Jama'a, muna gane karatun nan ko? Na uku, rashin kunya alama ne na raunin imani. Mutum mai imani za ka samu yana da kunya, domin an ce alhaya'u min alwa min al-iman, wal haya'u shu'batun min al-iman. Kuma na gaya muku da kunya da imani Allah ya hada su, da an rasa ɗaya za a rasa ɗaya. Abu na gaba, me yake nuni akan cewa a wannan zamanin namu mutane suna nema su dinga rayuwa babu kunya? Zan fito muku da mazahir da ke nuna hatsarin rayuwar da mutane suke a yau na rashin kunya. Na ɗaya, a tabarruj wa sufur, shigan banza. Shigan wa banza.
Da bayyana ado, shigan banza da bayyana ado. Ba sola ba ne? Ku dan rage lodin saboda sola. An fahimta ko? Wancan za a kashe, a bata tsakiyar nan sai ta ba kowa. An fahimta ko? Abinda ake magana a nan, shigan banza. Shigan wa ce mana? Banza. Akwai shigan banza cikin al'umma yau ko babu? Me ya kawo shi? Rashin wa? Ƙarancin kunya, bayyana ado. Ya kamata mata ku dinga sa hijabi kamar yadda Allah ya ce. In kuma za ku sa gyale, ku sa gyale murgujeje da zai kulle ko ina da wa. Wannan shine dokan Allah. Ya ayyuha annabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min wa. Mace ta zamto tana kulle tsirecin ta duka tun daga sama har ƙasa. Kuma in kika caɓa ado, kika caɓa ado, to ki kulle. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada mata su dinga caɓa ado suna hawa titi. A yau yarinya za ta wuce akan mashin fiyu, amma za ta bar kamshin turarenta a hanya. Wani irin kamshin turare ne haka mai ƙarfi da har za ki wuce a mashin, amma kuma a hanyar ma ana jin kamshin? Annabi ya ce mace mai sa turare karuwa ce, ma'ana mazinaciya ce. Amma mata da yawa suna aikata wannan laifin ba su damu ba. Ba kyau ki fesa turare mai ƙarfi ki fita kan titi. Za ki iya sa turare, amma wanda sai an zo kusa da ke sosai za a ji, amma ba kya fesa turare irin na maza masu ƙarfi ki fita ki hau titi. To wannan kuskure ne. Allah ya ce wala tabarrajna tabarrujal wa jahiliyatul ula, kada ku dinga shiga na tabarruji irin na mutanen jahiliya, fesa turare mai kamshi, kwaikwayon kafirai wurin sa tufafi da hijabai, sanya tufafi shara-shara, sanya tufafi matsatsu, sanya tufafi ɗagaggu. Duk irin wannan alamar rashin kunya ne a cikin al'umma. Yanzu kun ga hijabi kansa, da Allah hijabi kayan kwalliya ne ko kuma ana kulla kwalliya da shi ne? Ku bani amsa. Yanzu ga wata yarinya nan karama, kun ganta? Zan yi misali saboda ita karamar yarinya ce. Kun ga wannan hijabin da ta sa? Da a ce ke babba ce ba yarinya ba, baya halatta sa shi. Kun san dalili? Ai kun ga hannun hijabin ko material ne ko wani abu mai kama da shi. To wannan ba hijabi ba ne. Ba a so hijabi a sa mai kayan wa? Kayan ado da kwalliya. Irin wannan yadin da kuke sawa plain plain, ki je ku sa kowanne ne, duk tsadansa, mu ba mu damu ba, amma kada ya zama mai wa? Mai kwalliya ko mai ado. Har wannan stones da kuka zo kuna sa mai hijabai yanzu, kuna mai kyalkyal kyalkyal, har a hankali hijabi na nema shi ma ya zama kayan wa? Kayan ado. To ku sani hikiman da yasa aka ce ku sa hijabai don ku kulla ado ne. In kuka maida shi shi ma ya zama kayan ado, to yanzu kuma sanya hijabin ya zama bai yi amfani ba kenan. Don Allah muna kira zuwa ga matan musulmai su fahimci manufan Allah subhanahu wata'ala da manzansa game da sanya hijabi. Ana sa hijabi don a rufe tsiraici, kuma don a ɓoye ado, kada a fitini maza a waje, kuma ke ma kar a fitine ki, kar a cutar da ke. So ku daina kwaikwayon kafirai a wurin hijabai. Kuna sanya hijabai masu ado da wasu yadudduka masu zane-zane da kwalliya da ado, ana ta yi muku su kala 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 kala, ko kuma kuna ɗinka su. Masu ɗinkawan su ji tsoron Allah, masu sayarwa su ji tsoron Allah, ku da kuke siya ku ji tsoron Allah. A gane hijabi manufan sa shi don a kulla ado ne. Kun gane ko? Don a kulla ado ne, a kulla tsiraici da Allah. Ba ana son hijabi ba ne don shi ma ya zama fitina, ya ja hankalin maza. To in aka haka ne aka yi kenan, ya zama shar'anta hijabin da Allah yi ba amfani kenan. Allah ya bani ikon gyarawa, Allah ya ƙara mana tsoronsa. Na biyu, daga cikin abin da ke nuna akwai ƙarancin kunya cikin al'ummar nan a zamanin da muke rayuwa, yadda za ku ga mata suna da ƙarfin hali wurin faɗin maganganu na batsa, ba kunya ba tsoron Allah. Wallahi in kina bin social media, in kika ga wata yarinya tana magana, za fa ka ga yara yanzu a YouTube sun zo suna rungumar junansu isu isu, yan mata suna "Wallahi tallahi ai mana aure ko mu lalace, wallahi ai mana aure ko mu bi duniya." Wallahi na sha ganin irin wannan. Dan Allah wannan kunya ne? Ko suna "Baba, baba, wallahi tallahi mun riƙa, mun riƙa, ai mana aure ko mu lalace."
Dan Allah, mai kunya za ta je social media tana kiran babanta tana waye mata aure ko yawa ko ta lalace? Har za ka samu wasu yara da na gani 'yan Niger State suna taɓa ƙirjin junansu isu isu, suna ma junansu kiss isu isu, wai tun da dai mun rasa mazan da za su aure mu, wallahi bari mu biya mu kanmu buƙata. Yanzu abin ya kai mata da kai suke rubuta ma kansu wacce wacce lesbians, wacce wacce LS. Har kina iya rubutawa ke kina alfahari kina maɗigo. Suna da ƙungiyoyi, suna da group chat da suke yi. Za a ga an zo ana video chat, dukkansu tsirara tsirara, wata na kwance ma akan gado, daga ita sai kayan bacci, amma tana makanta bidiyo suna chat, kuma su zo su ɗaura a social media duka. Dan Allah, abin da nake faɗi yana faruwa ko ya faruwa? Wannan yana nuna akwai kunya cikin al'ummar nan ko an samu matsala? Suka ga wasu mata wai sun zo suna sai da magunguna na mata, tana batsa, ta sa niƙabi, ta kulle fuskanta, tana in kina aiki da maganin nan za ki ji mijinki yana yin kaza, yana yin kaza. Suna ta batsa fa da sunan wai suna ba da maganin wa. Wasu kuma mata ne ma masu wa'azi, wasu figaggun mata suna nan sun bayyana, wai su masu ne, wai masu wa'azi. A zo a sa mata kujera a masallaci, wanda wannan ma bid'a ne a ce mace tana yawon wa'azi. Maza ne ke yawon wa'azi, mata cewa Allah ya su zauna a gida su kula tarbiyyar yaransu. Amma haka za a ga wasu mata sun zo ta tara mata tana musu batsa, tana ta batsa, tana ta batsa da sunan da take yi wai wa'azi. Ita ba ta da kunya ma, tana buƙatar a koyar da ita kunya. Ba ta san Allah ba, ba ta san manzon Allah ba, ta san me Allah da manzo suka karantar ba, amma wai a haka malama ce, tana kowace kalma ta fito a bakinta sai ta faɗa. Ni da kuke gani na nan, mijina ma ina bashi kaza da kaza yana sha, wane ne wane ne, kuma ya duka a wurin wa'azi fa, kuma ana ɗaukar ta da kyamara fa, kuma ana yaɗa ta fa a duniya fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga mace ta mai da maza kamar ne ɗan uwanta mata, tana iya taɓa su, tana iya ta tsaya ta hira da maza. Ku je ofis ofis ku gani, wasu mata wai an ba su dama su je aiki, sai su zauna tun daga safe har yamma suna hira da wa? Da maza, suna shewa, suna musu dariya. La ilaha illallah. Duk wannan rashin kunya ne, rashin kunya ne. Kaga yarinya suna waya da saurayi, tana laushe masa murya, suna maganganun banza a cikin waya. To kamun kiss, shi kuma sai ya ce nan nan kaza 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 kaza, suna yi fa. Wani lokaci ta wannan hanya har a fidda maniyyi, har a fidda maziyi. Wallahi tallahi wannan rashin kunya ne. Ana maganganun batsa a waya, wani lokaci a chat, ana chat na maganganun banza, a turo picture na banza, ko ba gaskiya ba ne? Ta ɗauki al'auran ta tura, ya ɗauko ya tura mata. Wa'annan abubuwa duk mazahir ne a social media wanda suke nuna cewa lallai akwai matsala, akwai matsala. Wanda mata ke watsa bidiyoyinsu da hotunansu a social media ba nuna ba kunya. Bai kamata a ce hoton mace na yawo ba. Wa'annan yan fina-finai da suke ta ƙara yawa, bayyanan su yana nuna ba kunya cikin al'umman nan. Kaga yarinya tana fim, ana ɗaukan ta da kyamara, a wurin akwai maza, kuma ana nuna ta a dukkan duniya ba hijabi. Duk yan fim ɗin nan suna sa hijabi ne a fim? Haka za a nuna ta babu hijabi a cikin ɗaki, ga ta duk duniya. Ya halatta mace ta fita ƙofar gida ba hijabi? Ballantana a ganki a gidan kowa da sunan ke yan fina-finai ne. Duk yan fina-finan nan fasikai ne, fasikanci suke yi. Wannan bayyana ba hijabin fasikanci ne. Rawa da suke da maza rashin kunya ne, fasikanci ne. Ta'amuli da cuɗan da suke kai, har namiji ma ya mata kwalliya, wannan kunya ne ko rashin kunya? Namiji ne zai zo wa mace kwalliya. A yau ana buɗe shago shago, wai mata ne ke wa maza massage. Wai yau an buɗe shago, wai mace ne take wa namiji ya aski, ya ɗauki kanshi fa ya ɗora a wurin kirjinta fa, wai tana maiwa. Wallahi wai mata suna buɗe shagon aski, shagon massage, wai mata da suke wanke wa maza wai faso da ƙauri, ana biyan su. Wai shago ne ta buɗe, ka zo ka aje kafa, ta rungumi kafan, tana wanke maka wai ƙauje da faso, tana shishafawa. Wai maza ke wa mata kwalliya, wai maza ke wa mata kitso da shampo. Duk irin wannan abubuwan kwaikwayon musulmai ne ko kwaikwayon arna? Muna ɗauko shi daga Amerika da Ingila da Rasha da China, Muna ɗabbaka shi a Najeriya, cikin ƙasashen musulmai. Wallahi wannan duka mazahir ne na rashin kunya. Allah ya zama shaida, duk abin da muka gani mara kyau mun faɗa cewa wannan abin bai da kyau, sai dai in hankali bai kai zuwa gare shi ba. Abubuwan nan gaba ɗaya rashin kunya ne, kuma raunin imani yake nuni a kai, raunin imani yake nuni a kai. Mu ji tsoron Allah, mu gyara, a daina wa'innan alaƙoƙi na haramun a waya da intanet da social media, a daina karere zance. An fahimci wannan ko? Na huɗu, daga cikin abin da yake nuna muku cewa akwai matsala, yanda ake ƙoƙarin kwaikwayon celebrities ba tare da lura da cewa abin da waɗannan celebrities suke yi mai kyau ba ne kowa. In dai yarinya ta zama celeb, kawai sai ga kowa so take ta ɗinki irin nata, shiga irin nata. Wannan matsala ne babba. Sai ga ana sa kaya, idan yanzu wata fim za ta yi wani kaya ta bayyana tsiraici, ta yi wani da shi, sai ga yara suna ta yin irin ɗinkin. In za ta yi wani shiga na banza, sai ka ga yara suna ta yi. Haka mazan ma suke. Don karatun ya shafi maza da mata duka, amma ina ba da ƙarfi ne ga mata saboda taron mata ne. Ku sani wannan bayyana saban Allah da ake yi da suna rashin kunya yana sa Allah ya halakar da al'umma. Annabi ya ce duk al'umman nan akwai yiwuwar Allah zai iya musu afuwa banda masu bayyana sabo. Kun gane wannan ko? A rage wannan cakuɗuwa tsakanin mata da mazan, a ji kunyan Allah subhanahu wataala. Abu na gaba, cakuɗuwa da na gaya muku yana faruwa a ofis. Kai, sai kuka ga matan aure a ofis suna kokowa da wani namiji ba za ta amshi wani abu a hannunsa. Abu ne mai sauƙi daga yarinya yanzu a wurin talla, wani ya ci abinci ya hana ta kuɗi, suna kokowa wai za ta ciro kuɗi a ajiyunsa. Wannan duka kunya ne? Kina kokowa da maza? Akwai matan da duk samarin unguwa sun santa, duk mutanen unguwa. Haka za ta fito ƙofar gida ta yi magana da wancan, ta zolayi wancan, ta taɓo wancan. Yadda mata suke son zuwa kasuwa yau, wata har ta fi so a bata kuɗin cefane da kanta, to tana cuɗanya da maza. Duk wani rashin kunya ne. Iyayenmu mata, ta'aziyya ma abin ƙwarai da barka an yi haihuwa ba sa zuwa sai da daddare. Amma yanzu galibi ke a layin ku kowa ya san ki, an san ke ce matan malam wani, saboda tsabagen yawo. Mata yau ba sa son zama cikin gidajensu, suna son yawo. Allah ya kyauta. Yanda aka mai da zunubai ba komai ba, yanda aka mai da zunubai ba komai ba, har malamai sai ga ba sa kyaman masu laifi. Yanzu za ka iya ganin wani babban malami sai a ce ga wani ɗan fim ya kawo mai ziyara, suna runguman juna. Wanda yan fina-finai nan duk su suka bata mana al'umma, amma an daina kyaman su. Zunubai na faruwa cikin mu, ba mu ɗauke shi a bakin wa komai ba. Yara suna yi yanzu, sai ka ga yaro da askin banza, iyayensu na kallon sa, bai kunyansu, su ma sun kasa tsawatar mai. Yarinya ta shigan banza a gaban iyayenta kuma ta fita waje, ta fita waje, sun kasa tsawatar mata, ba kyau. Sai ka dinga mamaki, yanzu yarinyar nan ubanta na kallon ta fito a haka, mamanta na kallo ta fito a haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To menene yake kawo raunin kunya a cikin al'umma? Me yasa kunya ke rauni? Na ɗaya, ƙarancin imani. Domin an ce kunya alamar waye? To in ba imani ba dole a yi rashin kunya ba. Abu na gaba, rashin tsoron Allah da tunanin za a mutu. Idan mutum na da tsoron Allah kuma ya tabbatar wata rana zai mutu, zai koma ga Allah, Allah zai mai tambaya game da duk abin da ya aikata, ai zai shiga taitayinsa ko? Abu na gaba daga cikin abin da ke kawo raunin kunya, social media nan. Tun ana kallon abu, ana kallon girmansa, ana kallo, wata rana sai a sakiwa jiki. Fina-finai duk suna daga cikin abin da suka taimaka wurin cire mana kunya. Internet, satellite, irin fina-finan Indiya, a nuna yarinya ga cibiyanta ma a waje. Tun mutum yana kallo yana kau da kai yana astaghfirullah, astaghfirullah, har sai wata rana kaga ya saki jiki ma yana ƙara daidai da ya gani cibiyan ta fito ko bata fito ba.
An cire mai kunya ko ba a cire ba? A malama, wani lokaci fa da ku da mazajen kuke zama kuna kallon wrestling. Namiji ne zai zo da pant, pant ba zai sa ƙato gardi waɗan wrestling, kina kalle shi tun daga sama, kina ga da mijinki fa gashi bai hana ki ba, ko kishin ki bai yi, kina kallon wani gardin tsirara, sai ki ji kina ce mai wallahi ya daga shi, ai ya daga shi da ƙasa, ya yi ni wa hannu hira kuke, ya yi ni. Wani lokaci za ta ga akwai wrestling ma na mata ko babu? Haka za ta fito ita ma da guntun wando ko da brassiere, haka za ta fito tana wrestling, kuma har da mijinki kuke kallonta. Ke ba ka kishin mijinki yana kallon wata mata tsirara, kuma yana kallon komai nata kamar ya fi naki, dan ta yi training, jiki ya yi girma, amma ke ba ki. Haka fa muke zama muna kallon tsiraici fa. Indiyan nan haka kaga ana kallon fim ɗin Indiya, me sunan shi, actor yana juya yarinya tana kwanciya jikin shi, yana jujjuya ta, yana taɓa ta, ba haka bane? Amma duk muna kallo. Abin da suke yi kunya ne ko rashin kunya? To duk wannan yana daga cikin abin da ya ja mana bala'i. Sai mun daina wannan kalle kallon, sai mun karanta shi wallahi. Ƙawaye miyagu suna daga cikin wanda suke taimakawa wajen rashin kunya. Tun kina da kunya, kina da kunya, in kina da ƙawar banza, biki kama mutum yan kirki da ya ta koya miki rashin wa. An ce abokin ɓarawo. Rashin tsayuwan iyaye akan tarbiyya yanda ya kamata. Iyaye suna cin amana, ba sa tarbiyyantar yaransu akan kunya, wanda kuma ya kamata. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum, wa ku tsamar da kawukanku da iyalanku daga ina? Yanzu zan muku bayani game da wa'insu hanyoyi da ya kamata a bi wurin tsara kunya kar ta lalace. Na ɗaya, a dinga mutunta Allah. Ki dinga tunawa duk abin da yake yi Allah yana kallon ki. Bayan rayuwa a rafin guza, wata rana za a je a rayu a kabari. Haka ne ko ba haka ba? Ba rafin guza bane ƙarshen labari, akwai ina? Ba kwa son magana. Na'am, ya akwai kabari. To kowa ya dinga tunawa za a mutu, kuma za a haɗu da wa? Za a haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane wannan ko? Abu na gaba, ku riƙe hijabi, hijabi na musulunci. Na uku, duk inda kike ki sa Allah a ranki, ko babanki baya nan, ko mamanki bata nan, ko malaminki baya wurin, ai Allah yana nan ko? In saurayi zai taɗi wurin ki, ki sa Allah a ranki, Allah na kallon ku. Ko da ba mai wucewa ta layin, ai Allah yana duk abin da kuke yi na kwanciya a jikinsa, taɓe taɓen juna, Allah ya gani, kuma mala'iku ma suna tare da ku suna rubutawa. So in mutanen unguwa ba sa ganin ku, Allah da mala'iku fa ai suna ganin ku. Ku sa Allah a ranku, ku dinga fa tuna mutuwa fa. Na rantse da Allah, da yawa kuna mantawa da mutuwa ne. Kuma mutuwan nan fa za ta iya zuwa miki a kowane lokaci. Kar ki ɗauka wai ke yanzu budurwa ne, ai ko ba komai dai na tsufa. Wa ya gaya miki sai kin tsufa? Mun ki je makabarta ki gani, akwai kaburbura na jarirai ko babu? An bar shi ya tsufa? Ke ma da Allah nan wani kanin ki ma ya taɓa rasuwa ko kanwarki, an bar sun tsufa ne? Saboda haka ba maganar mutuwa wai ce sai kin tsufa. Kowa ya dinga tuna mutuwa. Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi, ku tuna ran da za a maida ku zuwa ga Allah. Ku dinga yawan zikirin Allah, yana rage rashin kunya. Ku dinga yawan karatun Alkur'ani kuna tadabburin sa, yana rage rashin kunya. Ku kulla abota da masu kunya. Idan ƙawayenki masu kunya ne, ke ma za ki zama tomewa. Ku dinga nisantan duk wurin fitintunu. Yanzu idan aka ce za a yi karatu irin wannan, to ku zo. In aka ce za a yi casu ko za a yi kiɗa ko za a yi wani sabon Allah, to kar ku je. Da ba da kun fahimce ni. Duk inda ake aikin alheri ku je, inda ba za a yi aikin alheri ba ku ja baya baya. Karatun nan ya fita. Daga ƙarshe dai, ɗan uwana mata, kunya mai wa'azi a kanta da kuma kamun kai ɗabi'a ce mai kyau wanda in kika riƙo da shi zai kai ki gidan aljanna insha Allah, kuma zai gyara alaƙa tsakaninki da wa? Da Allah. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa alhaya'u, kunya, ra'asu makarimul akhlaq, ita ce jigo na duk wani kyakkyawan ɗabi'a. Fa idza dhahaba ar-ra's, in aka ce babu kai ba jigo, dhahaba al-jasad, gangan jiki ma zai tafi. A bari in buga muku misali, malama, kunya ta yi kama da kai a gangan jiki.
Idan aka datse kanki, za ki rayu? So duk wanda bai da kunya, to kamar gangan jikin duka ya mutu ne. Ku kun sani, ku kun sani, in dai aka ce mutum bai da kunya, ba abin da ba zai iya ba aikatawa ba. Ashe kunya tana da tasiri wurin ta gyara al'umma ko ba ta da shi? Tana da tasiri. To da Allah, na yi bayanai gamsassu gwargwadon iko da zai sa ku fahimci mahimmancin riko da kunya a cikin rayuwanku ta yau da kullum. An gane wannan ko? Mu sa Allah a ranmu, mu tuna za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kowa Allah zai mai tambaya game da abin da ya aikata a wannan rayuwa. Nan za mu tsaya saboda mu ba ku dama ku je ku ci gaba da sha'aninku na bukukuwa, mu ma kuma mu samu mu je mu ci gaba da harkokinmu na neman tuwo. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ma wannan aure albarka, Allah ya kada fitina, Allah ya sa a ce gara da aka yi. Wannan amarya ɗalibanmu ce, kuma ango ma ɗalibinmu ne. Saboda haka mu bikin namu ne. Fatan mu dai Allah ya ba su zaman lafiya kawai. Insha Allah muna fatan alkhairi, sai mun zo cin taliya da kifi ko? Eh, alhamdulillah. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma baki Allah ya saka muku da alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma wanda muka zo muka saurari wa'azi daga bakin malam, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Mu kuma ɗan uwan amarya da ko mu ce ƙawayen amarya, Allah ya ba su iko su ma ɗin su ƙara mata wani wa'azi na musamman a gefe don ta amfana da shi. Muna fatan Allah ya kai mu a ranar biki gobe kenan ko? Allah ya nuna mana da rai da lafiya baki ɗaya. Wanda kuma suka zo daga wuri daga nesa, har ma akwai 'yan Zamfara sun zo nan wurin, to muna fatan Allah ya sa a yi biki lafiya su koma gidansu lafiya. Haka makwabtan masallaci da suka su ma ɗin suka ji wa'azi suka shigo suka saurara, Allah ya ba mu kowa ikon amfani da abin da ya ji baki ɗaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. Sai a nan ya zama da yawan da